Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani tashar ta mai albarka mai suna Arewa Smart TV. Kada ka manta, in yau da farkon zuwa ka wannan tashar ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye mu akai akai da zarar mun dora a wannan tashar ta mai albarka. Wanda a yau shirin namu na duniyar taurari na garin ka zata taurara ne akan wayannan shahararrun waƙa guda biyu, kamar yadda ku gani, Sani Ahmad Danbaiwa da kuma Hamisu Breaker. To ina masoya Hamisu Breaker, ina masoya Sani Ahmad Danbaiwa? Muna so ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun waƙa guda biyu, wanne ne biyo wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a jira har ma a bare ta. Da haka yanzu da farko zan fara shiga waƙar ɗaya daga cikin wayannan mawaƙa guda biyu domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breaker, wanne ne biyo wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a jira har ma a bare ta. Da haka yanzu da farko zan fara shiga waƙar Hamisu Breaker domin ku ji yadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breaker, wanne ne biyo wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a jira har ma a bare ta. Da haka yanzu bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker a farko domin ku ji yadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, wanne ne biyo wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a jira har ma a bare ta. Da haka yanzu bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker. Kai dai kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye mu akai akai da zarar mun dora. Sannan kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Hamisu Breaker da kuma Sani Ahmad Danbaiwa. Bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin ku ji yadda ta kasance.
Masoyin gaske akwai wuya da juriya a tsakani. Ni ba ni yin kokwanto akan kiɗan sanin hali da kamanni.
To masoya Hamisu Breaker, kun ji da waƙar Hamisu Breaker ta kasance ta Halimatu Sadiya. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye mu akai-akai da zarar mun ɗora a wani channel ta mai albarka mai suna Arewa Smart TV. Mun gode. Yanzu bara mu shiga waƙar Sani Ahmad Danbaiwa domin ita ma ku ji yadda ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breaker, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a jira har ma a ba da ita. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye mu akai-akai da zarar mun ɗora a wani channel ta mai albarka. Mun gode. Yanzu bara mu shiga waƙar Sani Ahmad Danbaiwa domin ku ji yadda ta kasance, sannan ku ji gwari mana tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breaker, wanne ne fiye wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a jira har ma ya ba da ita. Kai dai kada ka manta ka rubuta mana comment da waƙin da ya burge ka tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breaker. Bara mu shiga waƙar Sani Ahmad Danbaiwa domin ku ji yadda ta kasance.
Da safe.
Ina tunanin ka.
Laure sa kai batun karki mini yarfe.
Ya zani ma haka.
Ƙauna ba ta gogowa ko da an tsofe.
Batun ka ba shakka.
To masoya Sani Ahmad Danbaiwa, kun ji da waƙar Sani Ahmad Danbaiwa ta kasance ta soyayya. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa a wannan channel ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. Mun gode. Kada ka manta ka rubuta mana comment da waƙin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, Sani Ahmad Danbaiwa da kuma Hamisu Breaker. To ina masoya Hamisu Breaker, ina masoya Sani Ahmad Danbaiwa? Kun ji da yadda waƙoƙin mawaƙan suka kasance. To muna son ku ware mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, wanne ne biyu wani tsara waƙar soyayya a jita kuma a jira har ma ya bare ta. Da haka kada ka manta ka rubuta mana comment da waƙin da ya burge ka tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da kuma Hamisu Breaker. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniyar taurari na garin ka, wanda wannan channel ta mai albarka take da gwamnati.